Washegari Na'im zai je ofis. Kafin ya tashi Salma ta zama jikinta a hankali bai sani ba. Nan da nan ta je ta shirya lafiyayyen abincin kari, sannan ta gyara ko'ina na fat ɗin ɗas-ɗas har toilet ɗin Na'im da ɗakin ta ta gama gyarawa. Gadon da yake kai ne bata gyara ba, ko'ina ya ɗau ƙamshi da sheƙi. Room ɗinta ta koma tare da sallah wanka. Ta shirya cikin ƙananan kaya, wando crazy jeans fari kal pencil, sai riga peach color mai dogon hannu, sama ta ɗame ƙasa ta ɗan buɗe kaɗan iya mazaunanta ta tsaya. Ba ƙaramin kyau Salma ta yi ba saboda kyan diri da surarta. Ba wata kwalliya ta yi ba, foda ce da jan baki ta shafa, sai kwalli da ta zizara ta sha kyau. Ba a cewa komai sai ƙamshi ke tashi ta kowane lungu na jikinta. Da sauri ta koma bedroom, wayan ta ga ba Na'im saman bed. Ƙarar ruwa ta ji a toilet ta gane ya shiga wanka. Kafin ya fito ta gyara bed ɗin tare da ƙara gyara ɗakin neat. Ta zaɓo wa Na'im kayan da zai sa tunda fita zai yi, zai je ofis yau. Yana fitowa yana murmushi, Salma da wuri ta ƙarasa tare da goge masa jikinsa, ta shafa masa mai, tana masa hira mai daɗi cike da kalamansu. Fes ta shirya cikin ƙananan kaya, ya ci uban kyau na ban mamaki. Tana yi tana duba time, ta ɗaukar masa komai da zai je da su hospital tare da jan hannunsa zuwa dining ta buɗe abinci iri-iri sai ƙamshi suke. Na'im ya kalle ta tare da ɗaga mata babban yatsa. "Kin haɗu sweetheart ta ko'ina. Shi yasa ko da yaushe nake son ki. Kin san me ya kamata?" Salma tana murmushin jin daɗi ana yabanta. Ta ƙara ƙasa da muryarta tana zuba masa abinci ta ce, "Honey, ba na son ka makara, kalli fa lokaci, ƙarfe 10 kake so ka ga marasa lafiya. Kaga 10 ta kusa." Kallon ta yake ta faman yadda ta burge shi, ta yi kyau, komai nata mai kyau ne, ga iya wanka. Ido suka haɗa, da sauri ta ɗauke nata idon saboda wasu taurari da take gani a cikin idonsa suna kashe mata jiki. Tana susucewa ta kasa control na kanta. Ya ce, "To sai kin gaji da ni ne sweetheart? Na ga sai sauri kike kina murna na bar gidan." Murmushi Salma ta yi ta ɗan kalle shi ta ce, "Ta ya zan yi murna wuni? Ban son ka yi wasa da aikinka ne. Amma ai burina bai wuce mu kasance tare ba. Babu yanda zan yi ne shi yasa hanyar da kake nemo mana ai dole na goya maka baya. Amma ni in za ka je da ni ma zan bi ka." Murmushi ya saki na burgewa tare da kashe mata ido ɗaya ya ce, "Na gane." Abincin ta shiga bashi ita ma tana ci har suka gama, sannan ta ɗaukar masa wayoyinsa suka fita har wajen motocinsa suke kala-kala. Ya zaɓi wacce zai hau. Salma ta ce, "Wani da kanka za ka yi driving? Direba yana waje. Na ce ya tsaya, ta ya zan bar shi kin zo raka ni ya kalle min ki? Shi yasa na ce ya jira ni a waje sai na fitar da motar da kaina sai mu wuce." A jikin motar ya rungume ta ya dinga kissing ɗinta ba adadi, da ƙyar ta ƙwace suka yi sallama sosai sannan ta koma ciki, shi kuma ya fitar da motar, direba ya karɓa suka tafi. Tun a motar ba su yi nisa ba ya kira Salma ya kusa ya ƙarasawa, da ya je ma ya faɗa mata ta masa addu'a ya fara duba marasa lafiya. Wani lokacin sai ya kasa saboda tunanin Salma, sai ya kira ta a waya ya ji muryarta sannan ya ci gaba. Haka Salma ma da ta ji shiru za ta neme shi ta ji ko lafiya. Ƙarfe 2 Salma ta kira ta ce, "Hello honey, na yi missing ɗinka ka ƙi dawowa, na gaji da jira ni kaɗai, gidan gaba ɗaya wani iri ba daɗi. Ka dawo ko na yi kuka." Ya ce, "No, kar ki yi kuka kin ji, zan dawo. Aiki ne ya riƙe ni sai wajen ƙarfe 5 bayan da zan yi operation zan yi. Kin san aikin baby na aikin ceton rai, ki yi haƙuri." Ta ce, "Okay, ba matsala, to na je gidan Zainura?" Ya ce, "A'a, ba yau ba, sai weekend za mu je tare." Kukan shagwaɓa ta fara masa, da ƙyar ya lallashe ta ta haƙura, sai jiran Na'im ake ya zo ya shiga operation, yana ta faman lallashin matarsa. Mamaki ya ba wa likitocin, Dr. Aliyu kuwa dama.
Ya ɗauki hutu, ba zai je aiki ba sai ya yi sati 3. Irfan ma yau kwana 6 da aurensu da Zina. Zainura dama ita ba ganda ga saurin aiki. Nan ta je ta shirya shi ta komai ya fita ofis. Abin haushin Irfan baya hasala. Komai sai dai chatting da Zainuransa yana ta dariya shi kaɗai. Da ya gaji ma fitowa ya yi tare da barin building ɗin, ya shiga mota ya koma gida ƙarfe 1:30. Ya tsaya a masallaci tare da gabatar da sallah ya shiga gida. Tana jin ƙarar danna faso da mata san da zuwansa cikin wata gown take rabi cinya ta yi mugun kyau kamar a sace ta. Da murna ta rungume abinta, lips ɗinsa ta kalla wanda ya suke zautar da ita, ta shagala tana kallon su. A hankali ya matso da fuskarsa, hancinsu na gogan na juna saboda Zainura ma akwai hanci mai tsini da kyau kamar zai cinye mata lips, haka ya shiga kissing ɗinta. Zina yanzu fa gaba ɗaya an zama 'yar gari, babu abin da ba ta iyawa kuma ko kunya ma ba ta ji, ta ce kam ita ta daina. Hunaif kuwa suna shopping tare da Afra ɗinsa. Afra ba ta saba da wahala ba, komai sai dai a yi mata, girkin ma kaɗan take yi sai ta ga dama. Sam Hunaif kuma shi ba haka yake so ba, ya fi so a ce matarsa ba ta da kiwa. Ta dinga dafa masa abinci. Afra ba ta da wata matsala in banda ta kiwa, komai sai dai aikin sai ɗan aiki ya yi saboda haka taso. Saboda haka ta so. Hunaif kam ya ce dole ta miƙe, shi bai san haka, har faɗa suke yi wata rana kan haka. Tunani yake ma wai zai iya gyara wa zai iya gyara masa Afra. Salma bata cika shiga sabgar wani ba, Zainura ita ce za ta iya. Nan Hunaif ya ce dole zai sa Zainura kullum ta dinga zuwa gidansa idan Irfan baya nan. Ta gyara wa Afra zama, ya san ba sai ya faɗa wa Zainura matsalar ba, tana gani Afra ta shiga uku da ita. Aisha ta kamu da son Dr. Aliyu gaba ɗaya, dama Na'im ya faɗa masa kar ya sake ya bar Afra da ƙawaye. Kar ya bari su zo, kar ya bari ya bar Aisha da ƙawaye, kar ya bari su zo masa gida, kuma kar ya bar ta ta ji. Aliyu haka ya saka mata mugun tsaro, sai yanzu take ganin ashe da hauka take yi tana kula mata suna wannan abin, ashe duk ɓata lokaci ne da dabbanci take yi. Yanzu istighfari kawai take sosai, tana farantawa mijinta, ba ta fita ko'ina ko gidansu Zainura da wajen Momi da ta ce za ta je. Aliyu ya sanarwa da Na'im. Na'im ya ce kar ya bar ta ta fita ko'ina yanzu sai nan da watanni 6. Shi dai Aliyu bai san me Aisha ta aikata ba, ya san dai tana kula-kulan ƙawaye da yawo, amma su Na'im sun rufa wa 'yar uwarsu asiri, ba su bari kowa ya ji sirrinsu ba. Balle a ce wata rana miji a samu matsala ya mata gori ko wani abu. Shi dai Aliyu tunaninsa duk saboda Aisha mace ce, shi yasa suke ba ta kulawa. Yanda Aliyu yake ƙaunar Aisha, ko a gidan karuwai ya ganta ya rantse shi sai ya aure ta, ba ruwansa da wani Aisha sai ta zama cikakkiyar budurwa ko ta yi kaza, haka Allah ya sa masa santa ba don wani abu ba. Ummiti tana karɓar wahala sai abin da ya ci gaba a wannan lokaci. Affa idan ka gan shi ba za ka gane shi ba, ya fita daga hayyacinsa. Wannan ciwon har ƙaramar hauka ya sa shi domin surutai yake barkatai marasa kan gado. Masa'udu ɗan uwansa ya ce ya gaji, su tafi gidansu su zauna, za su dinga aiko musu da abinci. Ummiti ta san korarsu kawai amma ba yanda suka iya haka suka tattara suka koma gidansu. Ummiti ita ke zuwa gona ta samo itacen da za su ɗan yi girki. Yanzu sana'ar surfe da daka take yi a ƙauyen. Suna samun na koko da ƙosai. Affa ana ɗaki ba fita ba shiga, komai sai dai a yi mishi. Ummitu kuwa tana cin baƙar wahala. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Kullum idonta jangame da hawaye ba sa tsayawa, sai su yi sati ba su ɗaura tukunya ba.
Sai dai gidan mai gari ko yayarta su aiko musu da abinci saboda tausayi. Masa'udu kuwa yana faɗawa Harira ta kai musu abinci, amma sai ta ce ta kai kuma ƙarya ta kai kuma ƙarya take. Ummiti da Abba suna ganin rayuwa, sai yanzu suka san cewar lokacin da Salma take gidan suna gani suna talauci, ba sa gode wa Allah, ashe cikin wadata suke ba su sani ba. Sai yanzu suka san talauci. Da a ce ma Abba da lafiya da sauƙi, ina ma Abba zai samu lafiya ko da talauci su zauna suna gode wa Allah. Abba yana daga ɗaki haukar tasa ta motsa, magana yake wa Ummitu. Yaushe Alhaji Zakari ya mutu? Ummitu ta ce tun yaushe Zakari ya rasu, har ya fi shekara 20 da mutuwa. Da kai fa aka yi komai na zaman makoki, amma yanzu kake tambaya. Abba ya ce yanzu Zakari ya mutu ba a gaya min ba, sai ya fara kuka sosai. Wata ta zo ta kawo dakan gero ta tafi. Abba ya ce wace doguwar mata ce ta wuce min ɗaki? Ummitu da mamaki ta kalle shi ta ce Hajiya ya ce fa maƙwabtanmu, kuma ba ɗaki ta shiga ba, fita waje ta gidansu. Wace Hajiya? Ban san ta ba, Abba ya tambaya. Ya ce Ummitu ta fito da shi waje zai sha iska. Ta fito da shi kuma yana kwance ke nuna ledoji, ya ce sai an ɗauko masa suna bin iska. Idan ta ɗauko ya ce a wanke su a ajiye, idan na mutu sai ku zuba wainar sadaka a ciki. Ummitu ya ba ta tausayi ta fara kuka, ya dawo ya ce sai ta nemo masa mai ɗaukan hoton da ke ƙauye. Takanas ta je shagon Buba mai hoto ta kira shi da kyamara. Abba ya ce ya ɗauke shi. Masu kyau sai da aka ɗauki kala biyu Buba ya tafi. Abba ya kalli Ummitu da ƙyar ciwo yana cin sa ya ce wannan hoton ke na ɗaukar wa shi, idan na mutu sai ki kalla. Wannan gidan nawa tunda Allah bai ba mu haihuwa ba na bar miki shi halak malak. Ragowar gona ta guda ɗaya duk gaba ɗaya naki ne. Ummitu na gode, Allah ya miki albarka, kin yi ƙoƙari kina da wainiya da ni. Ummitu kuka take kamar ranta zai fita. Da gaske ne Abba rasuwa zai yi saboda ciwo, an kwashi wajen wata 6 har yau ya ƙi warkewa, ba kuɗin asibiti. Shi kanshi Abba wannan lokacin sai da ya kuka sosai na tausayin kansu. Yau Asabar, yau ne sati 4 da kai su Salma amare sabon gidansu wanda suke kwasar soyayya. Yau ne kuma dangin Salma na Maiduguri suka yi waya tare da sanarwa da Momi ga su nan a hanya, an jima za su ƙaraso Abuja. Saboda dama Salma ta ba su adres da komai su Momi. Momi ta yi murna tare da duk masoyin Salma. Salma tunda ta ji labari ta fi kowa murna, ta gigice saboda daɗi. Ga Na'im yau weekend yana gida, amma ta ƙi saurarar sa saboda murnar da take ciki. Ita ma yanzu tana da 'yan uwanta, sai shige da fice take ta yi, ta ma rasa me za ta yi musu. Na'im ba abin da zai yi sai ya fara sai ya taya sahibarsa murna. Da yamma suka sauka a gidan Momi, sun samu tarba ta gaske. Su kansu ba su taɓa ganin gida irin na Momi ba yanda ya haɗu. Mamaki suke, wai Allah ne ya ɗaukaka Salma take wannan daula. Ni kuma na ce a gidan Momi ba komai ba ne, kallon duniya na gidan amare. Malam da Umma su ne a kan gaba wajen saukar su Malam Musa da su Shehu, sun ci sun sha sun nutsu. Sannan Malam Umma da Momi suka ƙara ba su labarin komai na rayuwar Salma da ta yi. Duk da cewar su ma sun sani, amma sai yanzu suka ƙara fahimtar abin sosai. Suka dinga yi wa Malam da Umma godiyar riƙe Salma tare da Momi ita ma. An yi addu'a sannan Salma da Na'im suka ƙaraso gidan Momi cikin shiga ta alfarma. Sun gaisa da juna sannan su Shehu suka dinga ba wa Salma haƙuri. Suka ba wa Na'im ma kan abin da suka masa da ya je neman Salma wajensu sanda ta ɓace. Salma cike da murna ta ce ya wuce ta dama ba ta riƙe kowa ba, kuma komai ta yafe, ko ma menene, har gadonta duk ta yafe. Da murna ta nemo su Zainura a waya suka zo dukkaninsu, har su Afra suka ga 'yan uwanta suka gaisa sosai, har su Irfan. Sannan direba ya kai su gidansu amare. Salma sun sha kyau, sun sha kallo, sun gigice saboda haɗuwar gidan.
Kwanansu 3 a Abuja, Maimuna da Ikilima sun samu kaya sosai wajen Salma da Zainura har Afra. Kuɗi da abin arziki suka tafi da shi gida, sai wata rana kuma Salma za ta je musu suma. Salma an shirya da family, ita ma yanzu tana waya sosai da 'yan uwanta, musamman Shehu. Ƙanin babanta yana yawan kiranta, sai Hashim. Na'im kuma bai san Hashim ya dinga kira masa mata tunda ya ji ɗan uwan Salma ne kuma ba muharrami ba. Akwai aure a tsakaninsu, shikenan ba dama su yi waya da shi, sai ya yi ta faman kishi yana fushi ana ji masa muryar mata. Salma ta sani kawai sai ta share shi har ya gaji da fushinsa ya haƙura. Yau ma Hashim ya kira ta suna gaisawa, yana haɗa ta da dangi suna gaisawa, ya ce mata kuma Na'im ya je shekaran jiya ya ba da kwangila za a canja musu gidansu na zamani, ya ba kowane namiji jari mai ƙarfi gaba ɗaya dangin uwar Salma da ubanta. Salma ta yi mamaki ya je har can bata sani ba. Dama ranar ya ce mata zai je mitin Maiduguri, dama ba mitin ba ne abin da ya je kenan. Da farin ciki ya.